Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na Almizan TV, wanda ni Salaha Ibrahim Musa zan gabatar. A ranar Talata al'ummar garin Sokoto suka wayi gari da ibtila'in gobara a babbar kasuwar garin na Sokoto. Ga rahoton Tasiu S. Ahmad daga Sokoto.
Haka muna cikin garin Sokoto, inda aka waye gari da wata mummunar gobara wadda ta tashi a wannan kasuwa, wato kasuwar robobi, inda ake ainihin wato sai da robobi da sauran chemicals, wanda gobarar da ta cikin dare har zuwa wayewar gari. Har yanzu nan da muke magana, mutane suka duba za su ga ainihin hayaki da ainihin wuta inda take ci gaba da ci dangane da wannan mummunan bala'i. Sannan mutane a ɓangare ɗaya suna yanke suna faɗi saboda alhini da baƙin ciki na wannan bala'in gobara da ya taso a wannan gari na Sokoto. Ala ya kawo ma al'ummar garin Sokoto ɗauki. Da ko ba komai za ku ga ainihin jami'an tsaro, jami'an kwana-kwana da sauran jami'an tsaro inda suke ci gaba da kawo ɗauki tun a wancan lokaci, wato na cikin dare da wannan wuta ta tashi.
Ita dai wannan gobarar ta laƙume dukiyoyi na ɗaruruwan miliyoyin naira. A lokacin da muka isa wajen da abin yake faruwa, mun tarar da 'yan kasuwa suna ta faman ɗibar kayansu daga shagunan da wutar bata riga ta isa ba. Dukkanin ɓangarorin jami'an tsaro suna aiki babu kama hannun yaro. Wani abin ban tausayi da al'ajabi shine wasu da suka ga shagunansu na ci da wuta, nan take suka riƙa yanke jiki suna faɗi. Wasu kuwa, abin ban haushi, sai suka samu damar satar dukiyoyin al'umma. Sai dai har yanzu hukumomin gwamnati da na kasuwar ba su faɗi musabbabin afkuwar ita wannan gobarar ba. Haka su ma jami'an kwana-kwana, wato fire service, suna iya bakin ƙoƙarinsu wurin ganin sun dakatar da wutar duk da cincirin jama'a. Suna ƙoƙarin ganin sun dakatar da wutar duk da cincirindon jama'a da ke wurin. Sai dai abin sai ka ce ana iya fama wannan wuta fetur. Naku Tasu S Ahmad, Almizan TV, daga Sokoton Najeriya.
Wakilan jaridar Almizan sun kai ziyarar da'irar Gabas ta Kudan domin ganawa da makarantar jaridar a Litinin ɗin nan. Ga rahoton da Fatima Badamasi Ishaq ta rubuta.
Taron ya gudana ne a Husainiyar garin Kudan ƙarƙashin jagorancin wakilin 'yan uwa na Kudan a ranar Litinin ɗin nan. Malam Aliyu Sale ne ya gabatar da maƙasudin ziyarar, wacce ya bayyana cewa ganawa ce da kuma nuna godiya ga da'irar Kudan saboda yadda 'yan uwan yankin ke siye da karanta jaridar Almizan. Banda Malam Aliyu Sale, sauran 'yan tawagar jaridar Almizan sun gabatar da jawabai daban-daban akan Almizan TV da yadda ake gudanar da jaridar Almizan ɗin. Bayan kammala jawaban, wakilin 'yan uwa na Kudan ya gabatar da jawabi tare da fayyace irin yadda suke jin daɗi da ƙaruwar da suke samu a duk lokacin da suka karanta Almizan. 'Yan uwa da suka halarci zaman sun yi tambayoyi akan abubuwan da suka shige musu duhu, kuma sun sami gamsasshen bayani daga tawagar jaridar Almizan. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Badamasi Ishaq a Kaduna.
A ranar Juma'an da ta gabata ne matasan Harisawa, wanda aka fi sani da 'yan Jaishi Amirul Mu'minina, suka gabatar da gangami na Free Zakzaky a cikin garin Jos. Wakiliyarmu Khadija Yusuf daga Jos ta haɗa mana rahoto.
Gangamin ya fara ne bayan sallar Juma'a a junction ɗin babban masallacin Juma'a na cikin garin Jos, inda suka fito cikin yanayi na yunifom tare da ɗaga fastoci na Free Zakzaky. Matasan sun ɗauki lokaci suna yin slogan kala-kala iri daban-daban akan a saki Sheikh Zakzaky. Jama'ar gari na ta kallon su tare da faɗin Allah wadai da wannan gwamnatin. Bayan an kammala, sai kowa tafi inda ya nufa. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Yusuf, Almizan TV daga Jos.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky na garin Tsafe da ke jihar Zamfara, kamar sauran 'yan uwa a duk faɗin duniyan nan, sun fito domin nuna rashin amincewarsu da ci gaba da tsare jagorar harkar musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Zakzaky, in ji wakilinmu na Tsafe, Abdullahi Alkarazubi.
Muzaharar, wacce ta gudana da sanyin safiyar ranar Juma'a 5 ga watan 1 shekara ta 2021 kamar yadda aka saba, An faro ta ne daga makarantar Fodiya da ke hanyar makabarta, ta ratsa akasarin manyan hanyoyin garin, inda ake tafe ana rera slogan na kira ga Buhari da gwamnatinsa da su gaggauta sakin Sheikh Zakzaky da mai ɗakin sa Malama Zina. Muzaharar ta samu halartar 'yan uwa da dama daga sassan garin na Tsafe har ma da Gusau, babban birnin jiha, inda aka karkare ta a harabar makarantar Fodiya, inda nan ne aka faro ta. Da ƙarshe, wakilin 'yan uwa na Tsafe, Malam Kasimu Abubakar, ya yi jawabin rufewa, inda ya tsokaci akan dalilanmu na fitowa muzahara, inda ya nuni da cewa ita muzahara da muke fitowa lokaci bayan lokaci, muna fitowa ne don nuna wa al'umma zaluncin wannan gwamnati a kanmu, wanda kuma bata gushe ba tana ci gaba da aiwatar da shi, na ci gaba da riƙe mana jagora da kai mana hare-hare lokutan tarukanmu da kuma ƙulla mana makirci daban-daban. Don haka muka fito mu nuna wa al'umma, wato don haka muka fito mu gaya wa al'umma lallai fa abin da ake mana zalunci ne. Malamin ya yi bayani akan zalunci da dukkan ma'anar shi, har ya kawo misali da cewa a wajen Allah Ta'ala komai halal ne, domin babu mai tambayar sa akan dukkan abin da ya aikata, amma ban da zalunci, domin ya haramta wa kansa zalunci da kuma sanya shi haramun a tsakankanin mutane. Daga ƙarshe an yi addu'a aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Alkarazubi, Almizan TV, daga Tsafe, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya.
Matasan garin Kurada a ƙaramar hukumar Ganjuwa sun gabatar da majalisin Maulidin Sayyida Fatima alaiha salam. Majalisin, wanda ya gudana a ranar Litinin, ya sami baƙuncin ɗan uwa Sidi Uzairu Badamasi daga Kano. Lawal Kiya Madaki na ɗauke da wannan rahoton daga Kafin Madaki.
الخير المختاري أنا أمينة da Abdullahi wa alihi al-abrari da Fatima da Ali wal Hasanaini al-adhari kansu zan yi batu na Janar Buhari ko kuka dawo a tona wani ne ba a sai ta zama ni na gaida Shagwata Mali tare da Ayatul Kumainu da Sidi Abdul Qadir Al-Tijani su suka tono martabar Ahlul Baiti suka suka ka aka gano an rufe su a baya, a yau in ya siya ce da
Majalisin Maulidin, wanda ya gudana a garin Kurada ta ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar Bauchi, an gabatar da shi ne a Litinin ɗin makon nan, 18 ga Janairu, hijira 2021, inda wakilin 'yan uwa na yankin Ningi, Malam Yusuf Dahiru Bununu, ya gabatar da jawabi a taƙaice. Sannan daga bisani aka tsunduma cikin majalisi tare da ɗan uwa Sidi Uzairu Badamasi daga Kano, inda ya yi ta rero waƙoƙin yabon Sayyida Fatima salamu alaiha tare da shauran a'imma alaihimus salam. Ita dai wannan gari na Kurada gari ne da ke cikin dajin Allah, sai dai kuma Allah ya yi masu arziki na fahimtar kiran Said Zakzaky, sai ya zama matasan yankin sun tsayu da ƙafafunsu wurin shirya duk wani munasaba da ta shafi iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Kafin Madaki, ƙaramar hukumar Ganjuwa, jihar Bauchi, arewa maso gabacin Najeriya.
Da'irar Bauchi ta gabatar da zaman makokin wafatin Sayyida Fatima alaiha salam. Zaman juyayin ya gudana ne a muhallin sabuwar markas da ke rukunin gidaje na Sir Abubakar Tafawa Balewa da ke cikin garin Bauchi a ranar Lahadi. Ga wakilinmu Kiya Madaki daga Bauchi ya dawo da wannan rahoton.
Abul Qasim wa Fatima.
Wanda Imam Ali yake sallah Batta da komai duka ya ƙare An mata rauni da bugun kyaure Baitul Huzn Fatima tattare Duk darajoji na ta ne Fatima binti Nabiyil Abul Qasim Fatima.
wa Fatima. wa Fatima. wa Fatima. wa Fatima.
Zaman juyayin, wanda ya gudana a muhallin sabuwar markas da ke rukunin gidaje na Abubakar Tafawa Balewa da ke cikin garin na Bauchi. An fara zaman ne da gabatar da waƙoƙin juyayi, inda ɗan uwa Abdulrahman ya jagoranci matasa domin gabatar da waƙoƙin juyayi a wannan muhalli. A lokacin da yake rero waƙoƙin juyayin kuma, shauran mahalarta suke ta bugun ƙirji domin jajantawa tare da nuna juyayi zuwan wannan rana ta wafatin Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Daga bisani kuma aka gabatar da wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky na yankin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, inda ya gabatar da jawabi dangane da wannan rana ta wafatin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Malamin ya fara ne da zayyano tarihin 'yar manzon Allah Sayyida Fatima salamullahi alaiha tun daga haihuwarta, rayuwarta da kuma wafatinta. Shi dai wannan zama da ya sami halartar 'yan uwa musulmi daga garuruwa daban-daban da ke ƙarƙashin wannan da'ira ta Bauchi. An fara lafiya, an kammala shi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, Arewa maso gabashin Najeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar wannan shiri, ni Saliha Ibrahim Musa da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu. Salam.